غير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا، يا سيدنا لا تؤاخذنا، يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وأعلنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأجرنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. اللهم صل وسلم وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'du, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta musamman ta tabbata ga Allah, Allah wanda yake da kowa yake da komi, wanda ya ba mu ikon zuwa wannan bagire domin gudanar da wa'azi na addinin musulunci zuwa ga 'yan uwa musulmi. Muna neman jagorancin Allah mana muwafaka dangance da faɗin gaskiya da kuma ikon aiwatar da ita. Bugu da ƙari, muna fatar Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sanya mu rayuwarmu albarka. Bugu da ƙari, muna fatar Allah ya shigar da mu aljannal firdaus. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. A daidai wannan yammaci na Juma'a, wanda yake 2 ga watan 6, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1434, wadda watakila za ta iya zama 12 ga watan 4, miladiyar Isa ɗan Maryam shekara ta 2013. Ci gaba da bayanin maudu'in da muka yi matake da suna Qui est comment il est. Wato abin da yake nufi, wane ne shi kuma yaya kamannin ya suke. Tambaya ce wadda Fir'auna ya fuskantar da ita zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da shi da ɗan uwansa Haruna. Lokacin da Allah ya aike su wurin Fir'auna a kan su sanar da shi akwai Allah kuma yana da cikuwar iko kuma makaɗaici ne. A cikin Suratu Ɗaha sai Fir'auna ya ce masu, waman rabbukuma ya Musa, faman rabbukuma ya Musa, wane ne Allah naku wanda ya aiko ku, yaya kamannin sheki? A cikin Suratu Shu'ara ya sake maimaita irin wannan tambaya da wata siga daban. Ƙala sai ya ce, wama rabbul alamin, wane ne Allah wanda yake renon halittar nan, wane ne, yaya kamannin ya suke? Irin wannan tambaya qui est comment il est, Tambaya ce da Annabi Ibrahim ya haɗu da ita a wurin wani sarki da ake kira Namaruz a Babila. Allah ya ce, Alam tara ilal lazi hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahul mulk. Baka ga wani mutum da yake ja in ja ba cikin sha'anin samuwar Ubangijin Annabi Ibrahima, cewa eske akwai ya, in kuma akwai shi, yaya kamanninya suke, kuma wani irin aiki yake da za a cewa shi Allah ne. Ya yi wannan rigima ne ba don komai ba sai saboda an atahu Allahul mulk, dan Allah ya baya sarauta, shi yasa yake gaina iya yin takara da Ubangiji. Irin wannan tambaya qui est comment il est, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da irin wannan tambaya a wurin mushrikan Larabawa a Makka, a wata ruwaya a wurin mushrikai malaman Yahudawa a Madina, cewa sif lana rabbaka li'annahu qad anzala na'atahu fi tawrat fa akbirna min ayyi shay'in huwa la'allana nu'minu bika, ahuwa min zahabin am min fidda, min hadidin am min kashabin, aya'kulu aw yashrab, wa mimman warisa dunya wa man yaris minhu. Suka tambayi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa ka siffanta mana kamannin Allah, yaya Allah yake, na zinariya ne ko na duci ko na itace ko na azurfa ko na darma? Domin ga al'adu mutane sun saba yin Allah da icce, wasu sun saba yin Allah da roba, wasu suna yin Allah su yi istati a matsayin Allah da zinariya ko da azurfa. Kaga ma yas'aluna anhu innama yakunu fil makhluqat la fil khaliqin subhanahu wa ta'ala. Abinda suke so su gane, ba zai taɓa yiwuwa a samu Allah na gaskiya da wannan kamannin ba, baya da jinsi, balantana a ce ga irin jinsin wannan Allah. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa tafakkaru fi kulli shay'in wala tatafakkaru fi zatillahi ta'ala. Duk abin da kake so a rayuwa ka yi tunani, je kai ta imajinan komi, ka yi fanse bisa komi, amma kadda ka kuskure ka nemi ka gane haƙiƙanin kamannin Allah bisa zatin shi, saboda shi ba halitta ba ne ba, shi shi ke yin halitta. Ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma kalfahum, amma a ƙarshe ya ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wani wurin wala yuhiduna bihi ilma, ba mai iya gane kamannin Allah kowane ne kai. Don haka sai Allah ya sabkar da sura jawaban lahum, aka sabkar da sura Suratul Ikhlas, wadda sura ce mai yawan suna da yawa. Shi ko ga ka'ida, ziyadatul asma'i tadullu ala sharfil musamma. Duk abin da kaji an ce sunan shi na da yawa, darajar wannan abin ta kai matuƙa. Kaga yanzu kamar kai ɗin nan, idan sunanka Ibrahim, ka zama malam, sai ka ji ana ce maka ustaz, a ce maka kuma akramaka Allahu, kuma a ƙara ana wani ayyadaka Allahu, ana kuma shak, ana wane ne, saboda sunan nakin na da yawa dan ka zama wani abu. Idan aka baka matsayi, sunanka Mamman, sai ka ji ana excellence, excellence. Idan ka leƙo Maka, sai a bar sunanka na Ƙasim, sai a riƙa ce maka Alhaji. Har in ba a ce alhajin ba, sai ka ce mashi baka da labari bana naje. Qul huwallahu ahad. Allah ya sabkar da ita don ya ba da amsa ga waɗanda suke son su gane wane ne Allah, yaya kamannin Allah yake. Sura mai aya 4, amma Annabi ya ce mata sura ce wadda take cikin sulusi ne na Ƙur'ani, ‘yanciyar ɗin Ƙur'ani. Innal Ƙur'ana gaba ɗaya abin da ke cikinsu insha'un ne wa khabarun, wal insha'un shine imma amarun wa nahayun wa ibahatun wal kabarun.
Imma kabarun anil khaliqi aw kabarun anil khalqi, shikenan. Abinda ke da kwa cikin Qur'ani kenan, alwa'd wal wa'id wal ahkam, al aqida, al shari'ati, al mumarasa, ulumul ama, usulul wanda suke na Qur'ani iyakar su kenan. Ko a ce i ka bari, ko kuma a barka ba i ba bari. I sallah, i azumi, ko bari ƙarya, bari munahici, ci dabino in kana so ka ci, in baka so ka bari. Ba a cewa Allah ya ce a ci a ce dan ban ci bai ko zunubi. In na ga dama in ci, in na ga dama in bari, in na ga dama in sha koka, in na ga dama in sha fanta, duk abin da nake so nan in yi ko in bari, ibaha. Sai kuma kashi na biyu, kabarun, labari ne kawai, ko ya baka labarin halittar shi, sama, ƙasa, abin da ta ƙumsa, wuta, aljanna, mutum, aljani, ɗan adam, dabba, duwatsu, itace, tsuntsaye, iska, ruwa, ƙura, duka halitta ce. Fir'auna, Namaruzu, Musa, Haruna, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Ibrahima, duk labari ne na halittar Allah. Kannan shi ma sai ya dawo shi kakan ya sai Allah shi ma sai ya ce ga labari na Allahu ahadu, Allahu samad. Sai gaba ɗaya sai sura ta ɗauki wanga kashin na baya cewa tana magana ne kan siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka innal qur'ana bisa al-ma'ana ama, al-qur'ana kullahu, innal qur'ana kullahu wa risalata muhammadiyya kullaha, bal jami'ur risalat dukkaninsu innama ja'at للتقرير هذا المعنى بأن الله تعالى واحد الأحد الصمد الفرد. Dukkanin shari'ar da kaso tun daga annabi Adam har zuwa tashin kiyama, Allah bai taba aiko wani annabi ba in ba dan ya karantar da su qul huwallahu ahad ba, babu. Duk wannan siffa ita ce ma'ana wa ma ba'asana wa laqad ba'asana fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu taguta. Qul huwallahu ahad. Yaqulu Allah ta'ala fi surati Tauba: wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikuna. Haka Allah ya faɗi, wa ma umiru, ba a taɓa umurta kowa ba, ko a da, ko a yanzu, ko a nan gaba, illa liya'budu ilahan wahida, sai dan ku bauta ma Allah guda ɗaya kacal, la ilaha illahu, ba wani Allah da za a bauta mawa in ba shi ba, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, an daga barin ma abin da duk yushrikuna, mushrikai suke haɗaya da shi, Allah ya wuce wannan wurin. Wa yaqulu Allah ta'ala fi suratul Ibrahima, Allah ya ce haza balagul linnas waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyatazakkara ulul albab, waliyatazakkara ulul albab. Haza balagul linnas, wannan bayani ne da iya mai kaiwa matuƙa inji Allah, da ya ce a yi ba duniya gaba ɗaya kaf don a sanar da su babu wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, waliyunzaru bihi, don a tsoratar da su cewa ba a bauta ba kowa in ba Allah ba, wali ya'lamu, kuma dan ku sani, annama, yadda sha'anin yake, innama huwa ilahun wahid, abin bauta guda ɗaya ne kacal, kuma dan dalilin wali ya tazakkara ulul albab, dan mai hankali ya tabbatar da cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Dukkanin jami'u ma fil wujud shahidun ala dhalika. Faqad qila wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka gani duniya yana maka ishara cewa Allah shi kaɗai ne, ko ma menene. Tunda ba wani abu da wani mutum ke zowa Allah ya ce naya ne, wani mutum ya zo ce wannan abin naye ne, babu shi. Ko akwai abin da sama akwai wanda taɓa cewa ta ce rana Amurka ta taɓa riƙe ta, wata Faranshi ta taɓa riƙe shi, tauraro akwai mai iko kan shi, akwai wanda zai hana ruwa ya sabka, akwai mai hana sabkar iska, akwai mai iya juya al'amura, akwai mai iya mai da lundi ta koma jeudi, akwai mai iya mai da October ya koma November. Qul huwallahu ahad.
Babu wani sai shi, babu shi. Adillatul aqaliyya, qul law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Ka faɗa masu da akwai wani wanda ba ni ba sama da ƙasa, da wani yana nan tare da ni, wani opposant, wallahi da tsarin sama da ƙasa ya ƙare, in ji Ubangiji. Sama da ƙasa kwata-kwata, wallahi tallahi da tsarin ya lalace, komai ba zai tafi daidai ba. Lokacin da wanga Allah ke so a tsara kaza, wancan Allah ba zai taɓa yarda ba. Lokacin da wanga yake son kaza ya faru, wancan ya ce wannan abun ba zai faru ba. Ran da za a kiyamai, wancan ya ce ya hana. In wancan ya ce shiga aljanna, wanga ya ce ya taɓa mana ba daidai ba, wuta ya kamata ka shiga. Duk abin lalacewa zai. Don haka a hankalce ma qul huwallahu, a ilmance ma qul huwallahu. Kai hatta a cikin Bible, in ka ɗauki Deutéronome, Ancien Testament, shine Al'ahadul Qadim, ka dibi sura ko chapitre na 6, ka fara da aya ta 4, ka ji menene Annabi Musa ya karantar da Bani Isra'ila kan kaɗaituwar Allah. Titre ɗin ma sunan surai, Le Seigneur d'Israël, Le Seigneur d'Israël, le Dieu d'Israël est le seul Seigneur. Titre ɗin ma abin da ke da kwai kenan. Annabi Musa, Moïse a dit, ya ce voici le commandement, les règles, les lois que Dieu m'a ordonné de vous enseigner au peuple d'Israël. Ya ce au peuple d'Israël, votre Seigneur Dieu, le Seigneur votre Dieu est le seul Seigneur. Tu dois aimer ton Seigneur, ton Dieu, de tout ton cœur, de tout ton être et de toute ta force. Deutéronome, Sura ta 5, aya ta 6. Allah ya ce ma Annabi Musa, ni ne, c'est moi qui t'ai fait sortir d'Égypte où tu étais esclave. Tu ne dois pas avoir d'autre Dieu que moi. Ba ka da izinin da za ka samu Allah da ba ni ba. Ancien Testament, Nouveau Testament, cikin Mace Sura ta 17, a cikin Mace aya in ka ɗauka Mace 17, 2, 3, Mace 22, 9, 8, kai hata Galatiyawa, Bulus ya faɗa masu a cikin Galat Sura ta 3 aya ta 20 daidai, a cikin Jan na ma ya tabbata, a cikin Jan Sura ta 20 ya tabbata aya ta 2 da aya ta 3. Kenan Ancien Testament, Nouveau Testament sun tabbatar da qul huwallahu. Il n'y a pas de trinité, babu su, babu su. Maganar wani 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 wani, a'a, qul huwallahu ahad, Allah shi kadai ne. Fa qaulullahi ta'ala qul huwallahu ahad. Sai mu dan tsallaka mu koma aya ta 2. Sai Allah ya ce Allahu samad. Al-ahad, wato al-ahadiyya wa samadiyya, sufan nan guda biyu kadai sun isa Allah, ba sai ka kara mai wasu ba. Duk wata siffa da zaka saba ma Allah, zaka samu Allah, to tana cikin sifofin nan guda biyu. Da ya ce Allahu samadu, kaga as-samadu a bisa ka'ida ta sarf sifatun mushabbaha ce ala wazanin fa'ala bi fatahataini, samada samada, kamar yuqalu ma'akuzun ne min qaulika, kace samada fulani ila fulanin, ay tawajjaha ilayhi bi talabil aun wal musa'ada. Kenan as-samadu al-maqsudun, kenan al-maf'ulun. Allahu samad ay al-masamudun, wa ma'ana al-masamudu ay al-maqsudun ne fi qada'il hawa'ij kullaha. Allahu samadu, Allahu samadu, kaga Allahu as-samadu bit-ta'rif kullum minhuma li ifadatu at-taksis. Yace Allahu, sai ya ce as-samadu, amma can da ya ce qul huwallahu, sai ya ce ahadun, babu ma'arifa. Maimaki ya ce qul huwallahu ahadu, qul huwallahu ahad, sai ya ce qul huwallahu ahadun, babu alif wa lam. Jaa ala tarkim litta'zim wat tashrif wat tafkim wat takrim wat tabjil wa lil isharati ila anna Allah ta'ala wahidun ahad.
Amma as-samadun ya zo ne litaksis, babu wani mai wannan siffa in ba Allah subhanahu wata'ala. Allahu samadun al-baqi, Allahu samadun ad-da'imun, Allahu samad allazi lam yazal wa la yazalu, Allahu samad allazi yaf'alu ma yasha'u, Allahu samad allazi yahkumu ma yuridu, Allahu samad allazi yud'imu wa la yud'am. Qul huwallahu Allahu allazi huwa ganiyun an kulli ma siwahu, antumul fuqara'u ila Allah. As-samadu wanda baya buƙatar komi da kowa, amma kuma kowa na da buƙata ga Allah. Akwai mutumin da duniya ya isa ce ba ruwan shi da kowa? Akwai ya? Akwai ya? Kai wasu ji kuwa, kai wasu ji ku. Akwai mutumin da ke cewa shi ba ruwan shi da kowa, bai buƙatar kowa da komi. Ai ƙarya kake, ko ka mutu ka bar mu wahala mu ta ɗaukar ka ka faɗa muna kai ka cikin kabari, ai ka mun ga abu. Ko ba komi, ko ba komi, kana takamar kana da mulki, kana takamar kana da kuɗi, ba ka karɓar audience, ba a ganin ka, babba ne kai yanzu, wane ne kai, ba mai ganin ka sai wane. Lokacin da ka mutu waɗancan da ba su ganin ka yau su za su ganin ka arhaja gab, dan masu matsayin ba wanda zai taɓa ka saboda ka zama gawa. Kana da buƙata kowane ne kai, su za su ɗaukar kasa maka sun turtun burbur su maka wanka, billahi lazi. Ana kallon ka da ba ka taɓuwa ba ka ganuwa, sai an kalle ka tumbur a maka wanka, a tausa cikinka kuma ka yi tusa in ba ka yi sannu ba, a tausa cikinka kuma kashi ya hito, a ɗauke ka a lokacin da ba mai buƙatar ka, sai a kawo mu malamai a ce su maka sallah bayan Allah. Allah in ba dan a ce ba kyau da mun yi sandika kuma kun dana Allah. Allah mu ce muna garab wata uku ba mu kowa sallah, wanda ya mutu ya mutu. A ce sai a ce za a hawan tabul din sasantawa da mu, mu ce mun kiya. In aka matsa aka matsa mu ce a condition. Kowa na da buƙata ga kowa. Kana da buƙata ga matarka, matarka na da buƙata gare ka, ɗiyanka na da buƙata gare ka, kai kana da buƙata ga ɗiyanka, talaka na da buƙata ga gwamnati, gwamnati na da buƙata. Uwa uba ma kenan. Allahu samadu, Allahu samadu. Duk takamar da kake, babban matsiwa, babban ni'ima, ba kamar a baka mulki. To aka baka mulkin da sai mu gudu mu tahimu wata ƙasa Allah, mu barka da tumaki mu ga yadda zaka yi. Ashe kana buƙatar mu tsaya, mu ma muna buƙatar ka tsaya, muna son buƙatar ka, kana buƙatar mu. Kowa na da buƙatar kowa banda as-samadu, banda shi. Kaga daga nan ma an tsere. In ka ce baka da buƙata ga kowa, to kuma sai aikatar ma wani bai da buƙata gare ka. To shi Allah ba ya da buƙata gare mu, amma kuma kowa na da buƙata gare kowa, kuma komi, kowa komi, kowa na da buƙata gare, kuma komi na da buƙata ga Allah. An Abi Zarrin al-Ghifariyin radiyallahu ta'ala anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama fi ma yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala annahu qala: ya ibadi, ya ibadi, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ibadi, kullukum dalun illa man hadaytuhu fastahdini ahdikum. Ya ibadi, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastad'imuni ad'imukum. Ya ibadi, kullukum arin illa man kasatuhu fastaksuni aksukum. Ya ibadi, innakum taqdiuna bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar ko ala atqa qalb rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalb rajulin wahidin minkum ma naqasa min mulki shay'a. Ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum قاموا في صعيد واحد فسألتموني فأعطيت كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المكية إذا أدخل في البار. يا عبادي إنما هي أعمالكم أوصيها لكم ثم أوفيها لكم فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Allahu akbar, Allahu akbar. Qul huwallahu ahad kuma Allahu samad. Yace ya ibadi, ya ku bayina, dan ya nuna muku kowa kowa ba ne, mu ba kowa ba ne, su ba kowa ba ne, kuma kowa ba kowa ba ne, shi shine shi. Yace na haramta maka yana zalunci, wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah bai cuta kowa, la yazlimu rabbuka ahada, bai cuta kowa, bai cuta misqala zarratin ɗin kowa, kuma baya san azzalumci, bai so. Inna Allah la yuhibbu adh-dhalimin wala la yahdi qawma adh-dhalimin. Allah bai san azzalimi ko ina yake. Sai ya ce to tunda na haramta maka yana zalunci, kuma ku bar cutar kanku, kowa ya bar cutar kowa, miji ya bar cutar mata, mata ta bar cutar miji, iya su bar cutar uwaye, uwaye ku bar cutar ɗiyanku, gwamnati ya bar cutar talakawa, talakawa su bar cutar gwamnati, mutum ya bar cutar dabbar da ke da ko cikin gidan shi, ko da kare ne, ka kiyaye haƙƙinsa, Allah sai ya taimake ka. Ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dalun, dukkanin ku batacci ne duka, tun daga akara makallau kowa batacce ne, ustaza asalinci batacce ne. Kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum. Da baka sani ba in ji Allah, ba kowa ba ne ba kai. Da hayaniyar duniya da kai ake yin ta, amma aka waye gari ya ce dukkanin ku batacci ne sai wanda na shirya. Me ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Wa wajadaka dalan fahada. Dukkanin annabawa ma ba su da shirya, Allah ya ba su shirya. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinina wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas wa kullam min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullam faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Kullukum dalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum insha Allah. Kuma dukkaninku kullukum ja'iun, kowa mai yunwa ne. Huwa yud'im wa la yud'am. Dukkan ku yunwa ke gare ku, ko akwai wanda zai koshe? Radda ka zo duniya baki ɗaya, mamaka sai ta ga abinci jikinta wanda da ba ta da shi in ba dan zuwanka ba, shine jini ya koma nono. Allah ya tanada maka shi tun baka zo ba, tun baka zo ba Allah ya ajiye maka shi mai kyau, bien filtré, ba parasite ba komai, haɗaɗɗe. Kaga Allah ke ciyar da ku. Haka Annabi Ibrahim ya ce wallazi yud'imuni wa yasqini, ya ciyar da ni ya shayar da ni shine Allah. Don haka Allah ke ciyar da mu, Allah ke ciyar da mu. Sannan kuma dukkanin ku suntur kuke, tumbur kuke. Ko ka taba ganin likita an yi mutum da kalison? Kuma ka taba ga an kai mutum makabarta da kalison? Ai kama shi laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Ana rungumo ka likita sai a gwado ka ga kana, kuma da za a maida ka ana tura ka can dan kan mutane su gani, sai a hiddo kyalla a baro ka can kai da ba da shi ka zo ba, ko da shi ka zo. Radda ka zo da tsumma aka doke ka, kuma radda za a maida ka ma da tsumman za a maida ka. Don haka duka sun kuke. Allah ne ya sabkar da kuma libasan warisha wa libasu taqwa zalika khair. Ba ku da tuwahi kuke a duniya, Allah ya maku riga, ya maku sutura. Sannan kuma innakum na huɗu tattaquna tuqri'una bil laili wan nahar, da sahe ku yi zunubi, da marice ku yi, da sahe kai, da marice kai, kai na zunubi na kawa, kai na hannu, kai na ido, kai na kunne, kai na baki, kai na menene. Sai Allah ce to tunda ba ku gajiya sai kun yi laihi da sahe da marice, ku neme ni gafara in yahi maku mana. Wane ne zai iya yarda ita mai laihi kullum yana yahiwa? Ha? Bai iya yahi ma mata ce ta yi laihi, ilfo ke sake ta, kai kuma nawa kama Allah jiya da yau? Bai iya haƙuri da wani ya mai laihi, kai nawa kama Allah yau? Ya kamata a kore shi ya yi laihi wurin aiki, yau kai nawa kama Allah yau? Kowa mai laihi ne, don haka mu yahi don Allah yahi mana.
Sannan kuma ya ce ba ku iya cuta ni, balle ku ba mai iya, ba ku iya taruwa da za ku iya cuta mana. Allah ba ya cuta mana, amma ta duniya ana iya cuta ma kowa, ko ba iya? Duk kuɗinka sai a cuta ma, billahi lillahi, duk kuɗinka. In direban ne sai an samu lodi an cika motar sai ya ce bai, ya baro maka motar can Kwatano. Ko sai an haɗa dosa ana neman kasuwa ana gobe are sai ce bai san inda ya aje sa wallahi. Duk abin ya lalace maka wallahi, ya cuce ka da gangan, kuma bayan da zaka. Amma Allah baya cuta mu. In gwamnatin ne sai ana cikin sai wani ciyayin dai na yi démissionner, ni ma na yi démissionner, ni ma za ce to saba fa. Mutum shidda ya yi démissionner, ƙasa to tana cikin matsala ba. To shi Allah duk ku yi démissionner ku ga abin da za a yi. Kowa ce daga ba ya ƙara sallah a gami za a yi. Ba abin da za a yi. Ba abin da za a yi. Kuma in ka garrama muka tashi ka gwada, ka ga an kawo abin da za a yi. Sannan kuma ba ku iya ƙara ni da komi, ba ku iya ƙara Allah da komi, balantana ya ƙara da ku. Sai yasa a gaba sai ya ƙara fassara, ya ce da duk mutane insakum wa jinnakum, aljannunku da mutanenku, awwalukum wa akhirukum, nan farkonku da na ƙarshe, farkon wanda aka haifa da ƙarshen wanda za a haihuwa, mutanenku gaba ɗaya da aljannunku gaba ɗaya, da a ce dukkaninmu muna da ɗabi'a mai kyau, mutanen kirki ne, dukkan muna da hali na irin wani babban sahabi. Ya ce wallahi duk wannan halin naku ba ya ƙara mana komai cikin mulki na, ba ya ƙara mana komai. Saboda shi Allahu menene? Allahu samad ne. Ya ce kuma awwalukum wa akhirukum insakum wa jinnakum, farkon halitta Adam, ƙarshen wanda za a haihuwa daga shi ba za a sake haihuwa ko wani ba, kiyama ta bayyana. Mutanenmu da aljannunmu da za mu haɗu mu ɗauki zuciya gaba ɗaya irin ta Fir'auna, duka kowa ya koma Fir'auna, kowa kowa ya koma Fir'auna, ya ce ba a cuta mai da komi wallahi, ba abin da za a rage mishi da komi, ba abin da za a fasa ba. Haka sai gwani kenan, sai mawadaci. Amma duk wanda ba Allah ba ne ba, wannan abu matsala ne gare shi. Ya ƙara faɗi, ya ce gaba ɗayanku, farkonku da aljannunku da mutanenku na farko da na ƙarshe da mutane da kowa da kowa, ya ce da za mu haɗuwa gaba ɗaya mu yi ta roƙon Allah, kowa ya abin da yake so, kowa a ɗaga hannu a yi addu'a. Da dimi za ku tambaya? A kuɗi ne, ba wani aljanna kai da gaskiya kuɗi ne. Wani ya ce wa aljanna. Da yake wurin wa'azi ne sai ka ce aljanna. Ya sharaban da ka ja nuki aljanna ko ga kunnan ka wurin wa'azi kai shi ka ji an hidi. Wurin sallah in an kare me ka ja na hidi. Allah ka muku zaman lahiya da kwanciyar hankali, ku ci arziki lahiya. Kullum shi yake yi. Allah ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali don mu ci mi? Don mu ci arziki. To wani zai tambayi duniya, wani ya tambayi lahira. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu mi? Akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa ma lahu fil akhirati mi? Wacce kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati mi? Wa qina azaban nar. Kowa da abin da ya damu. Wani in aka shekara ana addu'a nan ba abin da ya dame illa dai mallaki zuciyar wannan yarinya. Ya ji ba ta tana kowa sai shi. Ko? A ba shi addu'a mai kai kai wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Shi abin da ya dame kenan kawai. Wani kuma baya lahiya, lahiya yake so. Duk kowa in ya zo ya tambayi Allah, kowa, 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 ya ce kuma ya biya ma kowa buƙata ta. Ya ce wallahi ba a rage mai komi cikin abin da ya mallaka illa kamar ka ɗauki allura ka sa cikin teku ka hiddo ta. Ko? Ka sa allura cikin teku ka hiddo, mi za ta ɗaukowa? To duk duniyar gaba ɗaya da na farko da na ƙarshe da aljannan da mutane, duk kowa in ya tambaya aka bashi, mai son duniya a baya, mai son lahira a baya, mai buɗan mugu abin a haɗa ya da shi, mai buɗan alherin a haɗa ya da shi, dukka a ba kowa abin da yake so. Ya ce wallahi ba a rage mai komi, saboda shi ne Allahus as-samad. Ya ce sannan ayyuka ne kuke yi masu kyau da mara kyau, ina lissafa su, ina cika su. In na baka mai kyau ka gani da kyau to ka gode mani, in ka ga mara kyau ka zarge ni, ka zargi kanka. Imam Muslim shi ya rawaito hadisi. Allahu samad.
Qaulullahi ta'ala da ya ce Allahu samad, shi mawadaci ne, domin sai ka kore ka tabbatar shi mawadaci ne, ganiyin ne an kulle masu wahu, sannan kuma shi makasudin ne wanda yake fi qada'il hawa'ij. In muna da buƙata mu je wurin shi, sannan shi kuma baya da buƙatar ya zuwa gare mu. Wannan shine sifofin Allah. Shi ko a duniya ba mai ɗauka irin wannan kamar nan, ba mutumin da ya isa. Duk arzikinka, duk arzikinka, ina ƙara maimaitawa, duk arzikinka ka yi kaɗan ka ce mutum ya je gidanka kullum ka baya san fura. Ga wani Alaji can, ko ka gwada? Ga wani can na ga ya ɗan kallo, ko kana iya gwada? In gama ka da wani bawan Allah in ce duk sai shi ka amso dala 20, yana sallama za ka ce barci man bat da Allah, baka ga cika abin da nake baka tai da Allah ba ka yi kai da kanka za ka caye da gobe, saboda Allahu as-samad ba mai iyawa. Shi kaɗai ke iya ma yau ya maka gobe ba ya damuwa, kuma shi kaɗai ce a tambayi fatu'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Ku tambaye ni in ba ku, saboda ni as-samad ne, wanda duk ba ya roƙo na ɓata zami da shi, sai in shigar da shi wutar jahannama. Ka diba wadata irin ta Allah, wai shi ke cewa a roƙai. Duk duniya ba mutumin da zai cewa ka roƙe ni, ko matarka ba ka iya cewa in kina da buƙata ki kiraye ni. In ga an yi haka tun ana waje ne ba a gamu ba, sai ce pas de problème de besoin ɗin ke da à chaque moment, je suis disponible insha Allah. Ko yana iya kai ta ma wurin mai shafshafshafe ce kullum aika mata duk radi abin da take so. Kina zuwa gida ma ko bifan shi kika yi kin yi mugu abu, duk lissafi sai ya lalace, ba ki ƙara ganin ki da nan wallahi. Ba mai iyawa ya riƙe a yau a yi gobe, ko mun karanta abu sai a sama da shi ne Allah. Saboda kasancewa ya mawadaci ne, ya gwada mu ba kowa ba ne ba, shi shine wani abu. Shi yasa ma da aka tashi tambaya te sabai na tambaya, inna Allah qaribun nunajihi am ba'idun nunadihi. Shin Allah kusa yake in za mu magana mu kira shi kaɗan kaɗan, ko nesa yake in za mu kiran shi sai mun yi ihu mun ce ya Allah kana ina, ga bukatunmu? Sai annabi ya yi shiru, tunda tambaya suka yi ba a ce ba mu amsa ba, sai Allah ya saukar da amsa direct, babu intermediate, ba wasu a tsakaninmu da Allah, saboda ya gwada wadata ce. Amma duk tambayoyin da aka ma annabi sai ya ce ma annabi ba su amsa. Yas'alunaka anil ahilla, sai ce qul hiya mawaqitu lin-nas. Yas'alunaka anir ruhi, qul ruhu min amri rabbi. Yas'alunaka anil jibali faqul sayansifuha rabbi nasfa. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul ilmuha inda rabbi fil kitabi. Yas'alunaka anil mahid, qul huwa aza. Yas'alunaka maza yunfiquna, qul al-afwa. Yas'alunaka anil khamr wal maisar, qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Yas'alunaka anil yatama, qul islahu lahu khairun. Yas'alunaka anil qital, anil shahr al-haram qitalun fihi, qul qitalun fihi kabirun. Amma wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Saboda muna da Allahus, Allahus shine mawadaci, ya yarda mu tambaye shi. Ba mu da in maka sakai mun yi mugun abu, saboda ba mu iya kama wanda zai cewa don kuna da buƙata ku zo. Babu mai iya wannan abin sai Allah. Babu intermediate wurin roƙo. Amma duk duniya yau kana son ka je wajen wani mutum, in alashi ne sai ka bi ta wani, in deje ne sai ka bi secretariat, saboda cabinet, dircab, sai ka kewaya can wurin, sai da audience, ba recevoir, ba da rendezvous ba. Shi Allah kullu yana recevoir kullum, saboda kullu yawmin huwa, kullu yawmin huwa. Haba, Allahu samad, Allah mawadaci ne, wanda shi Allah la tanfa'uhu da'atu man ada'a wala tadurruhu ma'asiyatu man asa wala yughni shukru man shakara wala yadurruhu kufru man kafara wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Allah mawadaci ne, baya buƙatar kowa ga komi. Ƙoƙarinku dan kanku ne, in ka kyautata dan kanka, in ka ɓata dan kanka, in ka gode dan kanka.
Que tu sois reconnaissant ko ka zama ingrat, duka wurin Allah duka ɗaya ne, kai ka sani. Allahu samadu. Allahu samadu, dan ya nuna maka shi samadun ne, saboda shi ganiyun ne an kulli ma siwa, saboda shi Allah shi ne da kansa ya ce, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadidin. In ya ga dama sai ya hallaka ku gaba ɗaya, ya zo da sabuwar halitta, ba wani abu ne wurin Allah. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi akharin ko bi qaumin akharin, ya tahi da ku wani wuri, wa ma zalika ala Allah bi azizin. Fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kun ƙiya ma oho, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwa ganiyyul hamid. In ya ga dama, walau shi'na, in mun ga dama, baddalna amsalahum tabdila, sai mu canza ku. Yastaklifa qauman ghayrakum, ya canza wasu jama'ar da ba ku ba, kuma babu abin da za a yi. Ba ku abin da za a yi. Ba abin da za a yi. Ba abin da za a yi. Da rayuwa haka take. Shekara 80 da suka wuce akwai mutum ɗaya na raye? Shekara 80 nan akwai wanda aka haihuwa nan? Ko wani ɗan ƙara giwa ma kai 70 ma da kyal a samu. To haka kuma in aka ƙara wata 50 nan gaba ko 70 ɗin, ba a samun kowa nan cikinmu. Sai abin da Allah ya yi. Kuma ba a yi komai ba, shi ba a yi komai ba. Ba a yi komai ba wallahi. In mulki ne, ai haka yake tafiya. Da wa aka ba Jauri, aka anshi aka bawa Kunce, aka anshi aka bawa Ali Shehu, aka anshi aka bawa Shehu ya ɗana, Shehu Ahmadu. Shi kuma miƙa mawa Mamman Usman. Mamman Usman ya bawa Bare. Bare shi kuma ya ba mulki Wanke, Wanke ya bawa Tanja, Tanja ya bawa Salu, Salu ya bawa shi kuma wa? Allahu samadu, Allahu samadu, Allahu samadu. Ko ministre aka naɗa ka, da ka shiga dai ka leƙa hoto, sai ka ga hoton wajen mutum 15 ko fiye da haka. Kai ma kana tahi wallahi. Saboda ba kai ne samadun ba, kuma ba kai ne ahadun ba. Da haka antumul fuqara'u ila Allah, ku ke da buƙata ga Allah. Wallahu huwal ganiyyul hamidin, shi mawadaci ne. In babu ku oho, shi kuma kuna da buƙatai, iz la qiyamu lil ashya'u illa bihi. Ba abin da zai tsaye duniya, muna da buƙata ga Allah. Qasadul iradiyyin, qasadu wanda yake ɗabi'iyyin, muna da buƙata iftiqaran daruriyan fi kulli lahaza, muna da buƙata Allah fi kulli lahaza. Allah shi ke da mulki, shi ke da cikuwa aiki, shi ke da komi, saboda shi ne Allahu Samad. Abin da ke nuna kuma tabbas mutane na da buƙata gare shi, duk duniya babu masu daraja kamar annabawan Allah. Ko akwai? Babu wanda bai taɓa samun matsala cikinsu ba, ko akwai? Kuma babu wanda bai nemi biyan buƙata wurin Allah ba, ko akwai shi? Kowane annabi ya samu matsala, kuma wurin Allah ya nemi biyan buƙata, saboda Allah shine as-samad. Amma Allah bai taɓa neman biyan buƙata ga kowane annabi ba, saboda shi samadu ne. Annabi Adamu ai ya taɓa laifi, ko bai ba? A cikin suratul Taha, fa asa Adamu rabbahu fagawa, summa ijtabahu rabbuhu wa fataba alaihi wa hada. Annabi Adam yayi laifi cikin suratul Taha, ko bai ba? Ice aka ce kakka ɗana ya ɗana, kakka ci ya ci. Kuma icen ba wani abu ba wallahi. Al'ada ce kawai ta ɗan adam. Kaka ga laifin annabi Adam, ko kai kana iya, ana iya kama ka da wannan matsayin. Mutum da ka zo cikin gida ka aza mai abinci gaba ɗaya, gaba ɗaya, ka kawo mai kaji, ka kawo mai zabi, ka kawo mai petit pois da grand pois, ko ka yo mai kumandan abinci gaba ɗaya, otal Gaweye, otal Ténéré, otal Terminus, Amandine, duk wurin da ake cin abinci mai kyau. In ka haɗa mai table plat spécialité guda 50, sai ka ajiye dukunu gehe ka ce ka a taɓa dukunun can, wallahi sai ya ci shi. Wallahi, wallahi sai ya ci shi. Duk abincin za ga yana harare, me yasa aka ce banda dukunu? Ya kamata ya taɓa abincin da aka hana shi ko me ke cikin shi. To ci wacce aka kula minha ragadan haisu shi'tuma, amma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimina. Banda wannan iccen, duk abin da ke da ci, ku ci ragadan, ragadan, haisu shi'tuma ya Adam. A yalwace, duk lokacin da kake so ci, kuma lokacin da ka ga dama ta abin da kake so, amma banda wannan. To al'ada ta ɗan adam.
Ga mace tana ba da shawara, suka ɗana, suna ɗana sai abu ya lalace. Yanzu ya yi wannan kalma a cikin Suratul Baqara, sai Allah ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahimun. Menene addu'ar da yayi cikin Suratul Araf? Ta qala alifu tasniya da shi da matai, qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kullukum khata'una tuqti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba. Kuna laihi, ni ina gafarar zunubai saboda samadin ne ni a roƙe ni in yahi mana. Annabi Adam ya roƙi Allah gafara, Allah ya ce ta yi an yahi maka. Ga Annabi Yunus, shi ma yayi aiki da samadu. Annabi Yunus wa'azi yayi, mutane suka ce ba su yarda ba. Aka yi aka yi suka kiyaye, ce to shi gaskiya gare ta yate. Ba a ce bai ta bai ga kamata ta yate, saboda mutane da taurin kai. Da ya kama hanya ya tafi can wurin, sai Allah ya jarabce shi, jirgi ya fara haka ya fara haka, aka ce to akwai mai laifi. Aka yi ƙuri'a sai aka gano shi ne, aka ce to ka hallaka mutane su tsira ko ka zauna mutane su hallaka, wanda ya ce a gare ya ceci rayuwar mutane shi ya mutu. Yana waɗawa cikin ruwa, kihi na buɗe baki, kawai sai ya haɗa kayan shi. Yana haɗe kayan shi sai Allah ya ce wa zanun idh zahaba mugadiban wa zanna an lan naqdira alaihi fanada fi zulumat Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yace walaula an kana minal musabbihin wallahi lalabisa fi badanihi ila yawmi yub'asun. Annabi Nuhu kihi ya haɗe shi, kihi na haɗe Annabi Nuhu. Allah ya ce da ba dan da ya tasbihi ba, ga duhun dare, ga duhun ruwa, ga cikin kihi, sai Allah ya taimake shi ya yi tasbihi, ya ce ya Allah, na tabbatar da ba wanda ya kamata abota bawa da gaskiya in ba kai ba, na yi laifi, ka yahe mani. Allah ya ce na yahe maka, am kihi je bakin gaba ka hiddo mana mutune na. Ya yi aiki da sama da ko bai yi ba. Annabi Ayuba cuta ta dame shi, rashin lahiya, ba ka lahiya, ba su lahiya, ba mu lahiya, ko ba lahiya. Ga samadu, ni kuke shira? Ga Allahu samadu. Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, wa Ayub izna da rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Wa zkur abdana Ayub izna da rabbahu, ya ce rabbi, ya ce ya Allah, inni massani ash-shaytanu binusubin wa azab. Allah ce inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Ba lahiya, cuta ta kama shi, ya faɗi kwance, ba lahiya, mata sun mutu, ɗiyakai sun mutu, babu kowa, kowa ya guje shi saboda ciwo ya dame. Annabin Allah ne. Ashe rashin lahiya ba tana nuna ƙiyayya Allah ba ne da bawa ba. Idan ba ka lahiya kaka yi dibin Allah ba ya san ka ba ne. Annabi Nuhu ya matsu rashin lahiya kuma bai ma Allah komai ba, ba lahiya ma Allah ba, amma Allah ya zarce da rashin lahiya. Kakka ga dan ba ka lahiya kai dibin wa Allah ba ya san ka. Kakka ga dan kana da lahiya kai dibin Allah yana san ka. Duk lahiyarka baka yi shedan lahiya ba, amma Allah ba ya kamnaci. Duk rashin lahiyarka baka yi ta annabi Ayyuba ba, amma Allah san kayan shi yake. Amma saboda ladabi bai ce ma Allah ba ka sa mana ciwon lahiya ba, cewa ai anni masaniya shaytanu bin sabin wa azab. Yace Allah inni masaniya durrukum wa anta arhamur rahimina. Bai ce Allah ya dora mai ciwon ba, cewa cutar da kanta ta taba shi. Wani wurin ya ce shaytan ya dora mai wannan bala'i, attabu wal mushaqqa, ya gaji. Allah ya ce tabbas mun jarrabce shi, amma fa wajadnahu sabira, mun samu yayi haƙuri. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu rida wa man sakata falahu sukutun. Idan Allah na son bawa sai ya saka anniprem, ya sa kai jarraba ka, kana da matsayi ya anshi, kana da lahiya ya karɓe, tana son ka taqiya, kana son ta taqiya, tana son shi ya kiya, haka Allah ke kawo. Ko ga wani can yayi dariya, an ce tana son shi zai iya. Ya yi ciye kuɗin in ta ce ta wasa cewa kake ta maido portable na ainihin kuke bata. Sai girma ya faɗi, maimakon ka ci girma sai ka ce to maido mana portable ɗin. Fastajabna lahu fakshafna ma bihi min durrin Wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidina. Allah ya ce muka karɓa mai saboda mu samadin ne, muka biya mai bukatun shi, muka yaye mai ciwon, muka ba shi iyalan, muka ƙara masa wasu iyalan. Rahama ce daga wurinmu da jin kai, kuma tunatarwa ce ga duk mai ibada cewa in mun jarrabe shi ka hankalin shi ya tashi, muna nan tare da shi insha Allah. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Inna Allaha qaribun, yana jin. Banda Annabi Ayuba, Annabi Yusufu ya samu mulki, buƙata ta biya, sai ga ya kamata ya roki Allah tunda komai ya biya, yayi gaya za a iya cika da imani. Sai ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Nuhu da buƙata ta biya, Annabi Yusuf da ya ga kama komi, ga mulki, ga komi, ga wadata, ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, sai ga to yanda ya ɗana nan bari roƙe Allah ma lahira ma a yi da shi. Ya ce Allah karɓi rena ina matsayin musulmi kuma ka haɗa da mutanen kirki. Annabi Suleiman shi ma ya yi aiki da samadun, shi da komi ya yi kyawu aka ga komi ya ta yi, sai ya ce to a ba shi mulkin da duk duniya ka a ba kowa irin wannan mulki. Ƙala ya ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Shi mulki ya nema, ya ce Allah ka bani mulkin da duk duniya ka aba kowa irin wannan mulkin, duk duniya. Sai Allah ya ce kuma mun baya ɗin wa sharna li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzauna. Muka bashi sojawan aljannu, aljannu na mai biyayya, mutane na mashi biyayya, tsuntsaye na mai biyayya. Shi kaɗai ke da wannan mulkin. Haka duk mulkin ka a nan Nijar gaba ɗaya, yadda Nijar take taka, kana iya in ka hito daga aeroport a matsayinka na shugaban ƙasa, duk wanda ke bisa hanyar nan a hana ya wucewa, in jaki ya ga dama wallahi sai ya wuce. Billahi lazi. Ai da shi wallahi a buga a buga ba gusawa. Ka kashe shi kuma ka kawo aiki gawa bisa kwanta abu ya lalace. Dole in ya zo a yi stop. Yanzu jaki ya wuce, president mada. Fasakkarna lahu rih tajri bi amrihi ruka'an haisu asaba. Kuma muka ba shi iska, shi ke ba iskan umarni, shi ke ba iskan umarni. Yau kuma in Allah ya ga dama sai aiko, ana faɗa gobe aikon sai da ministan Allah ya sabko iska tun da tsaye, dole a yi reporting. Iska mai duhu, amma shi Suleiman sai aka ba shi iskan, shi ke ba iskan umarni. Inda yake so haka iskan ke yi. In ya so mai ɗari ya zo mai ɗari, in mai zayi yake so mai zayi, in mai ƙura mai ƙura, in mai duwatsu mai duwatsu. In na ce na yamma ya hito na yamma, in ya ce ya hito da gusun ya hito da gusun, in ya ce ya ƙasa ya ƙasa, in ya ce ya bisa ya bisa, in ya ce ka hauta zan hauta fi mai bisa mai bisan wata yi. Shi kuma yanzu da jirgin naka sai a ce to bisan nan ba ta da kyau, ka a tashi yau. Iskan ya kiya wallahi, ana faɗa a ta da jirgin sai iskan ya ce ban da yau. Kaji an ce ƙasa harka ta yi buluke kwana 3 iska ya hana jirgi ya ɗaga. Amma shi sai aka bashi iskan ya yi mulki da shi. Wa shayatin kullum banna'un wa gawwas. Muka bashi aljannu su shiga cikin ruwa su ɗebo gold, diamond da zinariya da arziki, sannan kuma su riƙa mai gidaje gracial dogaye irin yadda ya ga dama ba tare da kuma ana ba su albashi ba. Wani abu sai Allah. Don haka Allahus Allahus. Annabi Ibrahim shi ma ya nuna Allah samadin ne. Shi kishin ƙasa ya gwadi cikin addu'o'in shi. Mafi girman abin da ya gwadi, Allah ya sanya ma Makka albarka. Ashe mu ma saboda samad ya kamata mu ce mu ma Allah ya sanya mu Nijar mi, Allah ya sanya mu ƙasar mu mi, kuma Allah ya sanya mu shugabannin ƙasar mu mi. Ayin suka yi albarka suka yi adalci, ai mun huta wallahi. Ko ba a zagin shugabanni, in ka zage su in suka rikice abin kariya mu cewa yake wallahi.
Da ka tsine masa Allah ya karɓa da sai abin ya lalace. Amma Allah ya shirye su sai mu samu kwanciyar hankali, ko ba ka ba ne? Sai mu zauna lafiya. Kaga kishin ƙasa, Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al haza baladan aminan. A wata aya sai ce rabbi ja'ala hazal balada amina. Kaga da ma'arifa bitarif ya ce hazal balada, can wani kuma sai ce haza baladan amina. Wan kaga sai ce can abin da yasa ya ce baladan saboda sa'an nan ko Ka'aba ba a gina ba. Yanzu ko tunda an ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baitiya lid-da'ifina wal akifina war ruk'i sujud, sai kuma ya ce dan haka ne tabbas wa iz yarfa'u Ibrahima al-qawa'id min al-bayt wa Isma'ila rabbana taqabbal minna innaka antas sami'u, sai ƙarshe sai ya ce waja'ala hazal balada amina. A lokacin da yake magana can ya ce baladan babu alifu wallamu, cewa yi warzuqu alahu minas samarati, sai ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Nan kuma lokacin da ya unwani da ma'arifa ya ce hadal balada, sai ce wajnibni wa bunayya an na'budal asnama. Allahu samad, Allahu samad, babu annabin da bai gwada aiki da ita ba, babu shi. Dukkanin annabawan Allah. Annabi Musa ya yi aiki da ita, yana da bakatu ya faɗa ma Allah, saboda Allah bai san komi gare su, su kuma suna so ga Allah. Ya roki Allah da aka aike shi da'awa, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nazkuruka kaseera innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka maratan ukra iz awhayna ila ummika ma yuha an qzifihi fi tabuti wa qzifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusni'a ala ayni iz tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarru aynaha wa la tahzan wa fatannaka futuna. Allahu samad. A lokacin da Annabi Musa ya yi laihi, shi babban abin da ya dame shi azzalumin sarki yake tare da shi, azzalumin shugaba. Addu'a shi kullum ya rabu da Fir'auna lahiya. Falam fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala ya rabbi najjini min alqawmi zalimin, rabbi najjini min alqawmi zalimin. Saboda shi Allah ya gama ya da shugabanni waɗanda suke azzalumai, shi yasa ya roki Ubangiji Allah ya raba shi da azzaluman mutane. Annabi Zakariya ya roki Allah, ya yi aiki da samadu. Me yasa ya aiki da samadu? Ya yi aiki da samadu ne don yana da buƙata ga Allah, Allah baya buƙata gare shi. Allah sai ci da kanshi ya ce rabbi, ya ce la tazarni fardan wa anta khairul warisina. Allah gashi ina son ɗa, ka in mutu bani da ɗa, kai ne fiye masu gado, a bani ɗa. A cikin suratul anbiya kenan, a cikin suratul ali Imrana sai ya ce ma Allah, Allah ka mana kyauta zuriyatan, rabbi habli zuriyatan tayyiba, ba ni zuri'a mai albarka. A cikin suratul maryam sai ya faro da farkon surar ma, kaf ha ya ayin sad zikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya iznada rabbahu nida'an khafiyya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni kiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliya yarisni wa yaris min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Abin da ya dame shi shi kuma ɗa, ya ce ya Allah ka bani ɗa, muka ba shi ɗako. A cikin suratul ali Imrana fanadatuhul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi gulamin. A cikin suratul kuma suratul maryam nan ma Allah ya ce inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. A wata kuma suratul sad sai Allah ya ce fastajabna lahu wa atainahu ni. Dukkanin annabawan nan babu wa kenan ka ɗauka a dunkulen maka ɗauka sai makaranta da Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Babu wani annabi wanda bai yi aiki da qul huwallahu ahad ba, babu wani annabi wanda bai yi aiki ba da Allahu samadu. Da kuma lokaci yayi, ya za a yi kenan? A akwai shawara a tsaya yi magana tukuna. Kayan in yi magana ina da sako guda biyu da zan ba da. Na farko, wanga aiki wanda ake yi, mu Kamar muna dai ne, amma mai yin shi ba mu ba ne, shine Allah. Allah ne ya yarda da haka ta faru. Don haka kan wani ya tafi cikin gari ya nemi taimako wurin wani da niyyar cewa za ya kawowa saboda wanga aikin da ake, ba mu tura kowa ba, babu hannun mu ciki. Dan kar wani ya je same ka ya ce a wa'azi da ake sai oje ko da wani ke yi, muna neman taimako a yi kaza da kaza, ba da hannunmu ba. In ka ba da ka ba da, ba ruwanmu. Na biyu, kuɗi da ake ansawa cikin hilin wa'azi a bar shi. In an yi wa'azi ana biya ana ansa kuɗi dala ya baka kadago, a bar shi, baya daga cikin tsarinmu, a bar shi. Idan akwai buƙatar da za a cewa ku yi aiki, to ana iya cewa ku yi aiki. Yanzu an san komi za a yi. In ana buƙata za a iya cewa ana buƙatar miliyan 20, amma ga abin da za a yi da ita, ba ni zaton kun hana.